Oga Habib, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Oga Habib, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba yawon bariki na fito yi ba. Ko na zauna gidan ba. Tsawar da Habib ya yi ma Hassana ce ta sa ta yin shiru. Habib nuna mata hanyar fita da ya yi da hannunsa. Ya ce, "Fitar min daga ofis na ce, stupid kawai." Hassana da saurinta har tana ɗan tuntuɓe ta fita daga ofis ɗin. Saura kaɗan Hassana su yi karo da Bilya, shi kuma lokacin ya zo shigowa. Bilya da ɗan damuwa ya bi ta da kallo. Don duk da bai san labarin yarinyar ba, sosai take ba shi tausayi. A cewar shi, yarinya ƙarama haka, a ce bata san ina za ta ba. Bilya cikin tausan Hassana ya ƙarasa ofis ɗin Oga Habib. Bilya cikin girmamawa ya ce, "Barka da hutawa, Oga Habib. Ka yi haƙuri don Allah, ka kira ni ban zo da wuri ba, bana kusa ne." Habib kallon Bilya ya yi sannan ya ce, fuskar shi a ɗaure, alamun ran shi a ɓace yake. "Bilya, me yasa ka kai ƙarata wajen momi na?" Habib ya yi maganar cikin ɗaga murya. Don shi a ganin shi bai kamata a ce yaron shi ba, wanda yake ci a ƙarƙashin shi, ya zartar da hukunci a kan shi, a ce ya kai ƙararsa wajen mahaifiyarsa ba. Bilya cikin kame-kame ya ce, "Oga Habib ba." Habib ɗaga ma Bilya hannu yayi ya ce, "Ka adana kalamanka. Amma ka bar kama ƙafa da son da mahaifiyata ke ma. Don kar hakan ya sa ka ji za ka iya yin komai. Wannan shine last warning da zan ma. Duk sanda ka sake ma Hajiya complain a kaina. Daga ranar Bilya, ka bar aiki a ƙarƙashin Sanat Yogurt." Habib na faɗin haka ya kalli Bilya ya ce, "Bilya, da kai da Baba Lami na baku suspension na one month." Bilya da alamun tsoro ya ɗago kai yana kallon Habib. Jin wai ya dakatar da shi har wata ɗaya. Bilya magana zai yi, Habib ya nuna mai hanyar fita. Fita Bilya ya yi, ba tare da ya ce komai ba. Bilya na fita, ya iske Hassana can bakin gate ɗin wajen tsaye. Ta yi shiru ita kaɗai. Bilya gurinta ya ƙarasa. Kallonta ya yi sannan ya ce, "Korarki ya yi ko?" Hassana kai ta ɗaga ma Bilya. Bilya shiru ya yi sannan ya ce, "Ni wallahi duk na ma rasa abin da zan ce miki. Ni kaina yanzu haka ya dakatar da ni aiki har na tsawon wata ɗaya. Ga aure na saura wata 2 masu zuwa. Ni kaina yanzu kin ga tunda mun yi haka da shi, ba damar in kwana gidansu, sai dai in koma ɗakin abokina da kwana. Tom kuma ita ma Baba Lami bata san kowa ba a Abuja. Kun ga ya dakatar da ita aiki ita ma. Yanzu na san sai dai ta koma garinsu." Bilya shiru ya yi yana tunanin yadda zai yi da Hassana. Amma bai sani ba. Hakan ya sa ya ce, "Hassana, ni yanzu ma Kaduna zan tafi. Ki zauna nan. An jima kaɗan za ki ga manaja ya fito. Za ki gan shi da red ɗin shirt da black jeans. Ki mai magana. In dai ya amince ya ɗauke ki aiki shi kenan. Oga Habib babu ruwansa da ɗaukar ma'aikata." Hassana kallon Bilya ta yi ta ce, "Tom Oga Bilya, wajen kwana fa? Idan ya ɗauke ni aikin?" Shiru Bilya ya yi, don shi ya ma manta da wajen kwana, sai yanzu ya tuna. Bilya kallon Hassana ya yi ya ce, "Hassana, ki ci gaba da zama nan. Idan kika ga Oga Habib ya fito, ki je ki sake roƙon shi, ƙila ya amince." Bilya na kaiwa nan ya yi ma Hassana fatan alkhairi ya tafi. Hassana ci gaba da zama ta yi kamar yadda Bilya ya ce mata. Tana jiran fitowar Oga Habib. Hassana har ƙarfe 8 ta yi tana gurin zaune tana jiran ta ga fitowar Oga Habib, amma shiru. Hassana tunani ta riƙa yi, ƙila ma ya tafi bata sani ba. In sanda ta je sallah.
Wata zuciyar ta ce mata, tom idan kau haka ne, ina zata kwana? Uhum, to wai in ma na gan shi lalle ne ya taimakan ɗin? Hassana na cikin wannan tunanin ta ga motar Oga Habib ta fito. Hassana da saurinta har tana tuntuɓe ta matsa wajen motar Habib ɗin. Shi kuma lokacin ya tsaya yana ma mai gadin gun magana. Hassana ko kafin ta ƙarasa Habib ya yi ma motar shi key. Hassana tsabar firgici da rashin sanin yadda za ta yi, kawai sai ta zauna gun tana kuka. Hassana na nan zaune tana kuka kamar wata taɓaɓɓa. Manajan gun ya fito domin tafiya gida. Tsayawa yayi ganin mutum a zaune, kuma bisa ga alama kamar kuka yake ji. Tsayawan manaja yayi ya fito daga motar shi. Inda Hassana take zaune tana kuka ya ƙarasa. Tsananin hasken gun yasa tun kafin ya ƙarasa ya ƙare mata kallo. Kallonta yayi da kyau, sannan cikin siririyar muryar shi ya ce, "Ke lafiya? Zaki zo nan ki zauna da daddaren nan?" Hassana da sauri ta ɗago kanta tana kallon manaja. Manaja ko jin Hassana ta yi shiru tana kallon shi yasa ya ƙara cewa, "Ke ba kya ji ne?" A ɗan tsawace yayi maganar. Hassana kallon manaja tayi, cikin muryar kuka tace, "Ban san ina zani ba ne." Manaja da mamaki ya kalli Hassana ya ce, "Kamar ya baki san ina zaki ba? Tom wa ya kawo ki nan?" Hassana kai tsaye ba tare da tunanin komai ba tace, "Oga Habib ne ya tsince ni shi da Oga Bilya. Shi ne ya kawo ni nan. Ni kuma ban san kowa ba a Abuja. Kuma ya hana in sake zuwa mai gida." Hassana ta idasa maganar cikin kuka. Manaja shiru yayi yana mai ci gaba da kallon Hassana. Dan shi gaba ɗaya bai gane ta kan maganar ta ba. Manaja waya ya ciro, ya kira Oga Habib. Kira ɗaya Habib ya ɗaga yana tambayar manaja lafiya? Dan manaja bai cika kiran shi a irin wannan lokacin ba. Manaja ko Habib na ɗagawa ya ce, "MD, dama wata yarinya ce nan na gani wajen gate zaune tana kuka. Shine da na tambaye ta tace min wai kai ka kawo ta. Ni dai ga ta nan ba na ma gane wai zancen nata da take yi." Habib ba tare da tunanin wace yarinya ba ce. Habib shiru yayi, sannan ya ce, "Manaja, kawo ta nan gida." Habib na cewa haka ya kashe wayar shi. Manaja ko kallon Hassana yayi ya ce, "Zo mu je." Hassana motar manaja ta shiga. Manaja gidan Habib ya kai Hassana kamar yadda Habib ya ce mai ya kawo ta. Da yake duk masu gadin gidan sun san manaja, hakan yasa suna ganin shi suka buɗe mai gate ɗin ya shiga. Manaja direct falon Oga Habib ya nufa. Hassana na biye da shi. Sai kalle-kalle take. Hassana a zuciyarta tace, tabbas dole Oga Habib yayi wulaƙanci da kyau. Ga kyau ga kuɗi ga ilimi. Manaja ko da ya je bakin ƙofar Habib knocking yayi. Kasancewar Habib ya san manaja ne yasa ya ce ya shigo. Manaja shiga yayi da Hassana da ke biye da shi. Hassana sosai ta ruɗe da haɗuwa irin ta falon Oga Habib. Komai na falon milk and orange ne. Habib ko kallo ɗaya yayi ma Hassana ya gane ta. Hakan yasa cikin ɗan faɗa ya ce, "Manaja, dama wannan yarinyar ce?" Manaja cikin girmamawa ya ce, "MD, ita ce." Habib kallon manaja yayi ya ce, "Manaja, me za a yi mata?" Tom MD, ni ma dai ban sani ba. Amma idan na fahimce ta, kamar bata da wajen zama ne. Manaja kallon Hassana yayi ya ce, "Da me za a taimaka miki?" Hassana cikin sanyin muryarta mai cike da rauni ta ce, "Don Allah aiki nake so ku ban, sai kuma gurin da zan riƙa kwana." Manaja kallon Oga Habib yayi, sai ya ga Habib Ya ɗauke idon shi a kan shi. Hakan ya sa manaja ya ce, "Shikenan, za ki riƙa mana sweeping and mopping morning and evening, za ki iya?" Manaja ya kalli Hassana yana tambayar ta. "Eh, zan iya," cewar Hassana. Manaja ba tare da tambayar Habib ba, don ya san in dai ya ce Habib zai tambaya, tom ba abin da zai samu. Amma in ko ya riga ya yanke hukunci, ya san sai dai ya yi mai tsiya daga baya. Hakan ya sa manaja ya ce, "Shikenan, wajen kwana kuma sai ki riƙa kwana side ɗin 'yan aikin gidan nan." Hassana cikin jin daɗin abin manaja ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi." "Amin," cewar manaja. Manaja kallon Habib ya yi, jin bai ce komai ba. Hakan ya sa manaja kallon Hassana ya ce, "Biyo ni in nuna miki side ɗin workers ɗin gidan." Shi dai Habib na jin manaja bai ce mai komai ba. Haka manaja da kanshi ya kai Hassana ɓangaren masu aikin gidan. Bayan ya kai ta ne, ya koma yi ma Oga Habib sallama. Habib kallon manaja yayi ya ce, "Manaja, ya zama first and last, ban hana ka ɗaukar staff ba a kamfani. Amma ba dai zama a nan ba. Don duk wata worker da ka gani a gidan nan, Hajiya kawai suke ma aiki, amma ba kamfani ba." Manaja haƙuri ya ba Habib, sannan ya ce, "Insha Allah MD, haka ba zai kuma faruwa ba. Wannan ma tausayi ta ban. Ganin ta mace Bahaushiya da na yi, kuma daga ganinta tana buƙatar taimako. Amma ka yi haƙuri." Banza Habib ya yi da shi. Manaja tafiya ya yi, don ya san fushin kafin gobe ne. Oga Habib akwai saurin fushi, amma kuma bai da wuyar sauka. Hassana ko da ta ƙarasa ɓangaren masu aikin, cikin girmamawa ta gaida su. Sai dai dukansu wani irin kallo suke ma Hassana. Hassana cikin tsarguwa da kallon da suke mata ta gaida su. Ɗaya cikinsu ce ta ce ma Hassana, "Baiwar Allah, daga ina?" "Ni ma ma'aikaciya ce kamar ku. Sai dai ni ba a cikin gidan nan zan riƙa aiki ba. A Sanat Yogurt zan riƙa aiki na." Da mamaki dukansu suka kalli Hassana. Dan su a iya saninsu, 'yan aikin gidan nan ne kawai Hajiya Turai ta yadda da su zauna a nan. Wata wadda ake kira Jummai daga cikinsu, kallon Hassana ta yi ta ce, "Baiwar Allah, waye ya kawo ki gidan nan?" "Oga Habib," Hassana ta ba su amsa kai tsaye, don ta gaji da tambayoyin da suke mata. Hassana guri ta samu ɗan nesa da su ta kwanta, don ta gaji sosai, don ma Allah ya taimake ta ta yi sallarta. Hassana kallon ma'aikatan gidan take tana mamakin tom aikin me suke yi haka suke da yawa. Hassana kwanciya ta yi, tana kwanciya bacci ya ɗauke ta. Ma'aikatan gidan Hajiya Turai sun saba tun ƙarfe 6 na safe kowa ke tashi ya yi aikin da yake mazaunin nata. Hassana ko saboda gajiya kasa tashi ta yi. Jummai wadda take kusan sa'a da Hassana zuwa ta yi, ta bubbuga Hassana da ke kwance tana baccin gajiya. Hassana buɗe ido ta yi tana kallon Jummai. Jummai ma kallon Hassana ta yi ta ce, "Baiwar Allah, ki tashi haka nan ki yi sallah mana." Hassana tashi ta yi tana kallon Jummai. Jummai ta ce, "Don Allah ina ne makewayinku?" Jummai hannun Hassana ta kama ta ce, "Mu je in kai ki." Jummai har toilet ɗinsu na ma'aikatan gidan ta kai Hassana, sannan ta juyo ta dawo. Hassana sauri ta sannan ta kalli Jummai ta ce, "Don Allah idan za ni Sanat Yogurt, idan zan hau keke napep, ina zan ce?" Jummai kallon Hassana ta yi ta ce, "Amma dai ke ba 'yar garin nan ba ce ko?" "Eh, ni ba 'yar nan ba ce." Idan kika samu keke napep, ki ce Sanat Yogurt zai kai ki.
Duk wanda yake garin Abuja ai ya san Sanat Yogurt. Za a kai ki har Sanat Yogurt. Hassana godiya ta yi ma Jummai, sannan ta kalli Jummai ta ce, "Don Allah ko za ki ranta min kuɗin keke napep ɗin, zan biya ki. Wallahi ban da ko sisi." To masu.